Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Wannan shiri, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan zaure. Kuma kamar yadda kuka ji daga mai gabatarwa, tuni zaure na ya cika da mutanen da muke gabatar da wannan shiri da su, kamar Magaji Dawaki da kuma abokin hiranmu na Jalla Baban Shirwa. Kuma yau ma an ƙara shirin armashi dan ga makaɗin na Jalla Baban Shirwa, wato Ciro Mantinki mai komo. A madadinsu ne muku barka da sauraronmu. Na Jalli, kai sallama mutanen Sankanana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai kuma Ciro Mantinki, ya kamata kai mana sallama.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanku da hutawa cikin wannan lokaci. Allah ya kawo mu wannan bayani na maza gumbar dutse ga baki ɗaya.
To, Magaji, mu sauraron mu so su ji muryarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ma sauraron mu, yau dai ba za mu ɓata lokaci ba, tun da ran Asabar kun ji mu da Najalli a wani shiri na musamman da aka kira shi rugunsuman sallah. Kuma a wancan karan Najalli bai faɗi abin da muke son yi mana magana a kai ba, ya ta mun zille-zille ko ni shaida har yana cewa za a dafa ni. Ciro ma haka na jalle ce mu wai za a dafa ni a tukunya a dage-dage na ko ba ka faɗa ba.
Allah ƙara maka imani.
Zai kai ni.
Allah ƙara maka imani, wutar da huwa ai tana da wuya ko.
To kuma dai abin da ce kenan.
Ranka ya daɗe, masu sauraron ma suna jin.
Wai wani ya kwatanta wani ƙato kamar ni, cuta ani ba ƙato ba ne.
Akwai dai ka a sake. Sai dai kar a kuma.
Sai ka ce me? A ce kai.
Ni nake cewa wannan mutumin ƙato ne, dan ƙato ne kaman ka, sai ka ce kai ƙato ne, ce babu shakka.
To.
Domin duk inda ake ƙato ka kai.
Kamar kai kenan. Don mutane ba san ka ba, gajere ne kai mai faɗi.
Ka ce zamani.
Sai dai ka kai sai ka ce ɗan yaro ne, amma fa ya girme ni.
Subhanallah.
Na Jallo ba ƙaramin tsoho ba ne, sai dai Allah ya kyakkyawar kira. Gashi in ka gani sai ka ce ba shi ba ne. To ma sauraron mu, in kuka gani kun ga Jallo za ka tabbatar da abin da ke faɗa.
Allah taimake ka.
To kafin mu faɗa cikin shirin nan, ya kamata ciro man komo masu sauraron mu su san akwai komo a wannan ɗakin, dan wanda muke son a ziga man na Jalli da sauran maharba irinsa na cikin gida.
Allah taimake
Ka san na gaya maka mun yi magana da sarkin baka.
Allah taimake ka.
Yace zai kawo mana ziyara, ba mu gan shi ba. Mun yi magana da Galadiman Baka, shine kuma Yakubu.
Shi ne Malam Yakubu.
To shi ma ba mu gan shi ba, ba mu ji shi ba, bai gaya mana uzurinsa ba.
Za su zo.
To kuma dai saboda haka ina son ka taɓo mana su, kuma ka taɓo mana Jalle kafin in sake shi. Dan abin da ya sa na gayyace ka nace ka zo a wannan rana, na Jalle yanzu gaddama ke mu.
Allah taimake ka.
Na taɓo shi a waje ba san ya faɗa, saboda haka nake son yau mai masa taron dangi ni da kai.
To Allah taimake mu. Bawa da baki.
A to ai gashi.
Yana da abin faɗa. Maza gumba dutse. Kariya fure take ba ta ‘ya'ya. Kai na jalli baban shirwa da sauran ƙarfi kan je daji, idan ƙarfi ya ƙare sai labari, sai a tara ya'ya da jikoki gindin murhu.
Da wane da wane mukan je da aji. Idan muka ga lokacin kun bauna, ranar da kan mukan dawo gida. Kai na jalli baban shirwa. Gidan rediyon Rahama, babba da yaro Rahama, babba da yaro Rahama. Madakin Kano, Bardan Kano, Alhaji Garba Baban Ladi, mai dogaro da ikon Allah, kilishin bakin biri sai arna. Naman kare sai bai ba Baban Ladi. Kana da goma kalashin kura, wane dajin za mu da kwana, kar ka ji tsoron ɓauna, wuya in ji gada, wuya in ji barewa. Kai na jalli baban shirwa, ƙananan maharba suke harbi, suna kokawa cire kyauro. Idan na jalli ya harbi kutunkun bauna, sai an dafa shi ƙarfen ya fita.
Subhanallah.
Allah ya baka rana ta gari.
To dakata, ai na ce taron dangi zan yi masa.
Allah taimake ka.
Yau abin da baya son ya faɗa ɗin nan sai ya faɗa. Na jalli baban shirwa.
Allah ya taimake ka.
Nayi, nayi, nayi da kai ka gaya min yadda kuka yi da Baba Laduna kakiya wannan satin.
Balayar sai dubu ta tare duna sai yan tandu.
To gashi mun haɗu da ni da makaɗin maza, kuma kaji abu ne ce maka. Kaci ya ce kai kilishin bakin biri ne.
Sai arna.
Kafin ƙarfi ya ƙare maka, dan ya ce in ƙarfi ya ƙare ba za ka yi wa daji ba, ko ba ka ce ba? Ya baitin yake ne?
Sai dai labari.
Ya baitin yake?
In ƙarfi ya ƙare sai labari, sai a tare 'ya'ya da jikoki gindin murhu.
Allahu akbar.
Ana da can da wane da wane mukan je daji.
Kwanci tashi wata na jalli haka zai koma.
Subhanallahi.
Mutuwa mai kau da shawara.
Ba mu sa'a.
Masu sauraron mu suna bin ka bashi.
Na san da shi.
Na Baba Laduna wanda ka ce yana cikin iyayen ɗakinka wanda suka burge ka.
Ba shakka. Walayar magana mai tarko tabbas.
To yanzu za ka yarda ko ko sai mun sake zuga ka?
Shi ai ya san kiriya.
Dan ni ma yau kaji ina cikin kirarin, dan haka ni ma na fara tsumuwa.
A ai binjima za mu baka. Mu baka binjima, mu baka warki, mu baka banti.
Sai mun je Goza.
Mu baka kwashan lari.
Sai mun je Goza.
Da kai za a tuyo me na saɓe riga. Ko tafiya ta tayi.
A wai ko ka san ina nan. Yawwa.
Ai ya baro kan mun sa gida.
Malam Doki.
Allah taimake ka.
Kana nan ne da shi akan Baba Laduna. Ba san abin da ya sa ba. Ka saka muka da shi a harkar wanzanci.
Haka ma da sallah.
Ka gani? Saboda haka wane ne Baba Laduna nan ne?
Zan gaya maka Baba Laduna kuwa.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa rahim sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nan tasibu fala tubaidina wa babakan naqifu fala tadridina wa iyyaka nas'alu fala takayyibna. Allahumma arham tararu'ana wa amin khawfana wa taqabbal a'malana wa aslih ahwalana wa ja'al bida'ataka ashtagalana wa ila alkhairi ma alana wa haqim bi ziyadati a'malana wa katum bi sa'adati ajalana. Hadha dhilluna zahir bayna yadayka wa halana la yakfa alayka amartana.
Fatarakana wa nahaitana fartakabna wa la yasauna illa afuka fa afu alna ya kaira mamuli wa akramal masauli innaka anta afu ghafurur rauf rahim ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa asharihi wa ansarihi wa ashiyaihi wa muhibbihi wa ummatihi wa alina ma'ahum ajma'ina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa la hawla wala quwwata illa billah. Allah ka tahi mu lafiya.
Amin.
Amin.
Akan abin da ka tambaye ni, abin da na so da kai shi kai mun, wanda da can sabanin haka.
Na'am.
Idan na koro maka labari, so nake in masa shimfiɗa da matahin kai in magindin zama, domin ko da mai tambaya zai bugo min waya ko zai bugo maka waya ko zai zo ya tunkare ni gaba da gaba. Na daga cikin iyayen gidana Baba Laduna.
Kafin ga mun magana, shi Awul Duna nan yana nan da ransa koko ya mutu?
Eh, Baba Laduna ban san ba, gaskiya magana ta Allah.
Duk takaman da kake da shi baka san halin da yake ciki ba.
To misali.
Wannan sana'a ta kuya take ne?
Alhamdulillah, zan warware maka ita. Ai na baka tambihin ta, nace maka kamar aikin maka ce. Wani in kuka haɗu kun haɗu kenan hayyo matanari, ba za ku ƙara haɗuwa ba. Wani kuma kaga wani gari ne zai haɗa ku, a garin ya sauka, bayan yana na a garin nan a haka yake fita ya sana'arsa sa a hau mota. Misali yanzu bari in baka misali. Ai nan dai Kano State jiha ce guda kuma babba. To idan akwai kurmi kamar misali jejin Falgore, kaga na jihar Kano ne.
Haka ne.
To kaddara a ce duk wani maharbi jejin Falgore zai, to duk maharbin da ya kwana a cikin nan garin Kano da ƙarfe 2 zai fita.
Na yamma?
Eh.
No.
Wani 2:30, wani 3, can jejin za a tunkara. Wani su faso wa jejin ta gabar da shi, wasu su faso masa ta yamma, wasu faso masa ta kudu, wasu Duk gaba ɗaya daga jihar Kano aka tafi, kowa yanne sun san inda za su yi domin kowa da inda da kurmin da yake ganin in ya bi zai ci abinci.
Wani ta arewa.
To don haka gari zai iya haɗa ka da maharbi ku kusan shekara kuna zuwa kuna fita, wallahi in ba ganin sa kai da janjami ba, ba za ka taɓa gane maharbi ba ne. Imma kuma akwai ta kasuwa da kuke kai nama ko makamancin wannan, idan ba ita Allah ya kai ku ba, ba za ka taɓa gane ko maharbi ba ne ba. Sai dai idan kai ka gogu da abin, kamar iyayen ɗakin mu da suka gogu da abin, suka wa abin riga da wando da komai, sun san abin ko da ba abin. To in sun ga maharbi sun sani.
To daga ɗabi'unsa.
Eh, ko a tafiyarsa wallahi.
To.
So don haka a sannan ne za ku haɗu da mutum. To irin wannan haɗuwan muke yi. A haka idan Allah ya sa hankalinka ya kwanta da mutum, take yanke sai ka je ka yi masa alheri, ka girmama shi, ka ba shi girmansa, ka karrama shi, domin shi durƙusawa da ba gajiya ba ne. A haka ne zai ce a ina kake a nan garin, zai sha jinin jikinsa, wani ya ce ina kayan sana'ar, wani kuma ba zai gane kai maharbin ba ne ba. A'a, zai ce a ina kake kai ko sana'a me kake ko kuma daga ina kake da zama. Za ka ce ai sana'ar mu ɗaya, idan kana da saurin kwarototan magana.
In kuma ka saurin kuro gama, sai ka ɓoye masa.
idan Sai kai shiru da bakinka ka ga ina inda ya sa gaba, domin wani kai ba za ka yadda ku haɗa jiki da shi ba. Gashi maharbin ne, saboda me? Ba yaranka ba ne. Wanda kwa yake yaranka, ko katilin wani makatulan kuke a can jihar ku, idan kuka je gurin harbin wallahi haɗewa ake.
To saboda haka dai yanzu baka san inda ba ka labarin Baba Laduna.
Eh, tabbas.
Mai gidanka.
Tabbas, domin jeji ne haɗa mu da shi.
Allah ya sa yana da rai, in kuma yana da rai Allah ya sa wanda ya san shi ko shi kansa in ya ji mu muna gayyata sa mutanen wannan filin.
So don haka mutanen nan guda huɗu zuwa biyar har yanzu wallahi bana ce ga inda rayuwarsu take ba.
Na'am. To yanzu dai Baba Laduna muke magana, ka tsallaka kuma ka shiga wani.
Yo ai abin da isa a kansa nake magana ni kaina.
Ai na yi ka fara cewa mutum uku ko huɗu.
Da nawa ka tambaye ni?
A yanzu dai Baba Laduna muke magana.
To alhamdulillahi, me kake son in gaya maka? Na sa kan hanya nake.
A ai ko me
Dan haka ai na fara baka labari can baya, mun zauna da shi a Akure, ga yanda muka yi da shi da Ori. Dan haka ba zan taɓa koma baya ba, tunda masu saurari sun san me muka yi, sai in dora daga inda muka.
To bismillah.
Allah ya haɗa tafiya ta da shi bayan mun zama Akure da shi. Zama Akure da shi ba daɗewa muka yi ba. Sai ki ca da ni, to ni fa akwai abokan tafiya ta wayanda duk shekara mana haɗuwa da su a Osun.
Shi Babale?
Eh, a nan jihar Osun. Sai na ce to, sai ki ce ya kake gani, tunda an samu abin da aka samu gida za ka koma ko ko wucewa za ka yi, tunda na ji ka ambaci wajen Bini kai. Sai na ce a sai in bi ka mu tafi. Sai ce da ni to mu haɗa ka mu fita.
Tabbas mutumin na Allah saka masa da alkhairi, yana da son bako kuma yana da karrama bako kuma baya da fushi, yana da yawan wasa da dariya.
Haka ba.
Shikenan muka kama hanya muka tafi da shi. Sai shi ne farkon sauka ta a Waina Gada. Shi ne farkon sauka ta a Waina. Akwai wani bawan Allah ana gaya masa Alhaji Umaru.
Na'am.
A shekaran Alhaji Umaru harka albasa yake.
Na'am.
Muka sauka a cikin gari da ke galibi in mun je za mu sauka a tasha. In muka sauka tasha gari yawa za mu nemi inda maharba suke ko kuma mahauta. Domin galibi idan aka kashe babban nama suna saya.
To.
Suna sayan gadina. In an kada bauna kwa ina take za su saya. In dai ba kurmin yayi nisa da yawa ba za su je a fito da ita su zo su wannan.
Na'am.
Su biya. Dan ko a nan Bini din akwai lokacin da ban taɓa mantawa ba. Wasu maharba ba tafiyan mu ɗaya ba kuma ba harba ne kai ni buwanzanci ne kai ni ina Eduwawa a nan bakin kamfanin Big Joe suka harbo ta ɓauna, mahauta ne suka saye ta ko mu da ba a jihar da mun ci arzikinta. So don haka a waccan tafiyar shikenan muka zo muka sauka a tasha. Da muka sauka a tasha gari ya waye muka karasa nan kasuwa. Sai na tambaya sai ya ce shi asalinsa ba Kano ne.
Shi
Shi wannan Alhaji Alhaji Umaru mai albasa din.
Alhaji Awul mai albasa.
Alhaji Umaru.
Na'am.
Ya ce ni asali na ba Kano ne domin uwata ba Kanuwa ce, amma ni ba dan cikin Kano ba ne, hasali na dan ƙauyen Bichi ne.
Na'am.
Sai na ce da shi to madalla ai ni na ga na gida. Sai ke cewa da ni ka taba zuwa nan? Na ce a nace akwai wanda na sauka tare da shi, shi kuma akwai waɗanda yake zuwa su haɗu tare da su. Abin da ya sa na zo nan don in ido da wanda na sani, kada tafiyan mu tararraba da shi, ko ya ce zai koma ko ya ce zai gaba, ni kuma ce zan ba ban san kowa ba. Yake ce ma ni dan ƙasar Bichi ne kuma sana'a ta albasa, kuma wannan ita ce sana'a ta. Yace na yi gora da a Ifan, to amma na bari yanzu na kama wannan harka albasa. Sai na ce da shi to a Ifan da aka zauna? Ya ce da Sulagohin Jirgi. To kuma Sulagohin Jirgi mun zauna da shi a Sabo Ore, sannan na gidansa.
Shi ma Maharbi ne?
A'a, shi mai harkar gora ne.
To.
To shi ya karɓe ni hannu biyu biyu, zai sai mun asho malo, zai sai mun amala dudu, zai sai mun fufu, zai sai mun kwama, ya mun 19 ta arziki. Duk irin abincin nan da muka ga zamu iya cin yarba yana sai mana, yana sai mun. Kwanan mu bi ba mu fita ba. To ashe shi wannan ban Allah da ya ɗauke ni Baba Laduna akwai wasu sakwata da yake tafiya tare da su. Ɗaya ana gaya masa Jafaru.
Na'am.
Ɗaya ana gaya masa Jafaru, ɗaya ana faɗa masa Iro.
Na'am.
To sun riga sun shiga ba su fito ba.
Sun shiga jeji.
Eh, sai ke dakon su kawo jirgi, sun kawo an saya mu fita tare. Ban masa tambaya ba, bai bani amsa ba, ban yi garaje ba. Duk abin da wannan bawan Allah ya mun nakan je in masa alherinsa, in nuna masa ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi.
Na'am.
To a nan ne na ga maharbi zahiri kuma na ga maharba zahiri. Dan su kansa sakwata nan sun gaya min yan jihar ya wuri ne su. Idan da na san inda suke wallahi sai na koma garin su. Kaga dai nan muka haɗu nan muka rabu. Suna da wani yaro, yaron bai fi gurgu ba, to amma ya fi shi ƙwarin jiki. Yaron yana da hanzari, yana da zafin nama. Ɗansu ne suka taho tare da shi. Yadda suke da warkin gindi haka yake da warkin gindi, yadda suke da warkin rataye haka yake da warkin rataye. Yana da Yaro ne amma fa ba harbi yake yi ba.
Kuma ɗan yaro ƙarami. To.
Iyayen yake bi. Duk wahala tare da shi za a tafi. Idan suka ga tandamar da za a hau tafi ƙarfin sa ya zuba shi a ƙasa. Su da hihe asuba.
A bai shi kaɗai a jeji.
A bai shi shi kaɗai kuma babu bindiga ba komai. Shi wannan Baba Laduna muna tare da shi, shi ya riga ya san haka, ni ne bakon abu ne ta mamaki. Ashe shi ya riga ya san haka. Akwai wani yaro nasu Salihu da suka yaye shi, shi ya tafi makaranta wannan Zuru, suka ya bar iyayen da wannan harbin da suke yake bin su ya tafi makaranta Zuru. To shi kanansa suka ɗauka, su kuma haka suke ƴaƴansu gidan maharbansu an ce haka suke. So da su suke wa naman da gaba da gaba duk da suna shakkarsa. Dan na baka labari, duk maharbin da ya ce ba tsoron naman dawa, Allah wallahi Allah ko bai haɗu da naman dawan bane.
To.
To dan me ake neman shiri? A zauna kara zuba man aje gurinsa a ce za a kama shi in ba a rarrabe da magirban sara ya kuwa ba. Su don haka a wannan tafiya shi wannan Baba Laduna ya riƙe ni. Da ya zo ma hasali da shi wannan Jafar yake ce a na ga ka zo mana da bako, sai ya ce ai ɗana ne, ɗan yayana ne. Kaga ko ba zan manta da abin da ya mun.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce ɗan yayana ne. Haka idan zai Eh, ya ce ɗana ne, ɗan yayana ne.
Kai ɗansa ne.
Kuma idan to lokacin da muka yi haka da shi, sai na mai da shi ubangidana, ba na harbi, ko ido ya ɗauka ya nuna min ba zan bu ba. Zan ce da shi an kai daɗe kawai a je ci a ka je mana, aini na ce a ce habaran kai ai muna tare, ai alhamdulillah, ai ina biyayya, na dinga mai cali ina bin sa. To da muka je sai na ga abun di ya zo ɗaya da wayancan, kusan halin su ɗaya. Suka karɓe ni hannu biyu biyu, ba sa zolaya ta na farko, ba sa shirya mun mugunta, ba sa zolaya ta.
Kuna zaune tsakani da Allah?
Eh wallahi muna zaune da su gwanin sha'awa, alhamdulillah rabbil alamin. Kuma ko bayan wannan abu da aka yi, a yanzu ina baka labarin ina jin daɗi a cikin zuciya na ne. Haka kuma ina musu addu'a ta alkhairi, Allah kiyaye bayan su, Allah sa bayan su ta kyau. Wannan sana'a ta su Ubangiji Allah ya kafa ta a gidan, kuma ya zamana Allah ya mata gindin zama. Wayanda Allah ya nufa da gada Allah ya kiyaye musu zamani. Muna tare da shi Baba Laduna da su, yanda nake masa biyayya haka nake musu, kuma wani baya tsegumin wani a cikin su, duk na karance su. Rannan wancan inda shi, bari in fara baka labarin abin da ya bani mamaki da shi Jafaru, Jafar Boshi. Shi Jafaru wanda ya ɗauko ɗin ɗan ƙanwarsa ne, wancan kuma ɗansa ne wanda ya haifa. Domin shi Jafaru ya yi shekaru kamar babba wannan.
Kamar Musa Jali.
Eh.
Lalle ya tsufa.
Ya yi shekaru kamar babba, amma kuma daƙau da shi. Dan kaga yana bin dutse, yana miƙa bindigarsa, yana kama dafara haka, ko yana kama wannan gwargwaro yana hawa. Allah ba ka ce shi ne ya wannan shekarun ba. Sai dai in ya ga abun mahayin ba zai mana ba, ya ce da mu mu zaga gindin dutsen mu sauka ƙasa, ko kuma idan kai wallahi wani hawan in yi mu da shi sai gobe. Haka muke tare da shi. To nan fa sai aka yi wani abu kamar, ko kuma ce ba rahin sa'a ba, sai aka yi wani abu kan mai uwa da wabi. Akwai wani berabi lambu yake kusa da inda wani rogo gaba da zaka shiga jejin kenan, ko kuma in ka shiga jejin ba za ka ba kai nisa ba zaka tadda shi. Yana kwarfar ruwa a dutse, yana ba wannan dinsa wannan abun agushi da kuma wannan abin da ake yankawa da ake sama kuli gurji. Eh, to yana kwakwara musu ruwa tun da ba rijiya bace ba kuma ba sakowa kima daga dutse. Sai shi wannan mutumin sai yake cewa akwai shanu a nan sun fice, in ji shi Jafaru. Akwai shanu, ya ce akwai shanu.
Ka san shanun da yake? Bakwa ne kenan.
Bana ke. Sai yake ce akwai ɓauna amma yana da nisa. Sai ce to a nuna masa sawunsa.
Sawun ɓauna.
Eh, sawun ɓaunan, ko kuma a nuna masa inda suka sha ruwa. Ko ya ce a'a, ai kuna bi, ana ganin ku ko da yaushe. Ya ce to in muna biya ba mu san inda suka bi ba.
In ji shi.
In ji shi wannan Jafaru.
Na'am.
Ya ce ai ba mu san inda suka bi ba. Baba Ladunan nan bai ce ƙala ba, muna bi kamar leɓen zane, duk inda aka yi mu yan bi ne. To aka yi tafiya aka tadda wannan berabe ake masa wannan tambaya. Sai ya ce to tunda magariba ba ta yi ba, ku nemi guri ku hau, tunda ni dai ina nan ban ji kukansu ba, tunda ba ganin su za ka yi ba. Rinki ya rufe gurin da kurmi, shi burtalin ma da suke bi sama ta sarƙe, sai dai ka kaman hanyar bera a yayi, sai dai ka ji tafiyar su. In kusa da gurin kake ka hau sama, in ka gansu labasa, in ba ka gansu ba, in sun cin maka wani ya taba su su haye ma, idan kuma ba san mutum ba da sun ganka su tashi a guje, haka suke.
Sai su guje ma.
Eh tabbas, bauna duk faɗan tambata san mutum ban ta ganki tsoron sa take gaskiya. In kaga ta san masa wallahi kure mata guri yayi.
To.
Shikenan sai wannan bawan Allah ya zo ya ebi ƙasar sawun wannan abar, sai ya dura a goran shi wannan Jafaru.
Na'am.
Sai ya dura a goran igiyas. Sai shi ma Baba Laduna sai ya ɗiba, sai ya dura a goran igiyarsa.
Wane ne goran igiya?
Wata 'yar buta ce ake ɗaɗɗaura ta jikin jaka.
Na'am.
Sai ya ɗura, sai ya toshe.
Kamar da irin ta kamfen ɗin nan.
Sai aka kama hanya, sai aka tafi. Ana tafiya sai aka je sai aka tarar da kahi kuma ɗanye, kudan jeji na bi haka. Sai ya iba ya murza kashin ƙaunan ba.
Kashin Na'am.
Ya iba ya murza a hannunsa, ya murza ya murza, ya ce shi ne. Sai shi Baba Laduna ce ba na gwanki ba ne, ci kai ba gwanki ba ne ba, saniya ne wannan, ba sakwacen kenan. Sai ya iba ya murza a hannunsa. Mu biyan nan da mu da ɗan uwansa ɗan nan muna bi, da wannan ƙaramin yaro muna bi.
Sai shi ma da ya iba, shi ma Baba Laduna sai ya iba, sai ya mutsuka hannunsa haka. To abin da ya bani mamaki, sai suka ebo wannan kashin nata suka sa a hannu, sai suka samo gyaɗa mai zabuwa.
Gyaɗa?
Eh, wata gyaɗa tana nan ana auna da ita a Dawanau, za ga kala biyu gare ta.
To.
Sai suka haɗa tare da wannan kashin ɓaunar a bakinsu, suka tauna, suka tauna, suka tauna, gashi ɗanye. Suka furzo shi a hannunsu, suka shafe fuskarsu, suka shafe hannunsu, suka ce ni ma in yi.
To.
Muka yi.
Wannan yaro ma yi?
Wannan yaro shi ma yi. Muna ta tafiya, muna tafiya, sai magariba ta sare mana. Da magariba ta sare mana sai aka ce to a tsaya a sallah. Aka tsaya aka yi sallah, aka yi kama aka ci, tunda muna da doya.
Kama?
Eh, ta doya ba.
Na'am.
Aka yi kaman doya aka ci, sai aka ce to a tashi a sa fitila. Aka sa fitila, sai shi wannan Baba Laduna ya ce to tunda mun yi musu haka, ba wani abu za a yi ba, a ɗaure musu ƙasa da inda suke. Yake gaya wa wancan mutumin, ya ce kana da gamba ne? Sai ya dariya ce ina da ita, kafi ni sani, yau shekaran mu nawa muna yi da kai. Sai suka yi abun su, tun da ni bako ne ban san me suke nufi ba, ni har na dan jiki na.
Ita Gamba irin wacce ake zana da ita?
Wadda ba wadda ake alƙalami ba, wadda na taɓa baka labarin ta, wadda tabbas in mutum yana da gamba, in dai tana da rai ba ta mutu ba, ya turara ta a nan, iri iri ce, kowanne akwai abin da ake gamba a kansa. Wani yana gamba sadan barewa, wani yana gamba sadan gada, wani yana gamba sadan kagi, wani yana yi dan kaki.
Dabbobi na dawa daban daban, kowane da nasa.
Kwarai kuwa. So wani na yi dan mai kumba, wani dan mai kofato yake, amma ni ban taba ganin wanda yake gamba dan mai fuka-fuki ba.
Na'am.
Allah bai taba nuna min ba. Duk wanda muka zauna da su, shikenan sai ke cewa kana da gamba.
Mun gode da ziyartar tashar mu ta Bahar Nur TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu da ke Facebook ko Instagram ko YouTube ɗin domin samun wasu sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Domin ta haka ne za ku ke sanin da zarar mun ɗora sabon mu ta Bahar Nur TV.
Barka da zuwa tashar
Ku daure ku ke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share.